Abu na gaba shine a kiyaye harshe. Lokacin da fitina ta tashi, kar ya zama kai bukatanka kawai yaɗa fitina. Akwai inda Allah ya jarrabe su riƙe su, in fitina ta tashi kururuta ta suke yi, in karama ce ma sai su mai da ita babba. Mutum biyar aka kashe, sai ya ce an kashe aka mutum 50. Me wannan haka? Ko wannan talauci yanzu za a ana mutuwa da yunwa, ana waye waye. A'a, ina aka mutu da yunwa? Ba an ce maka ba a yi ba. Buhun shinkafa ko 5,000 ne, wallahi wani bai da kuɗin da zai siya. Ko 5,000 wani sai ya kwana da yunwa. To amma kar ka zo kana kururuta abu. Lalle muna cikin tsanani na rayuwa, muna cikin tsadar rayuwa, amma fa wahalar rayuwan bata kai tsadar rayuwan ba. Shekara 10 da suka shige, buhun shinkafa ba 2,300, 3,000, 3,500 ba? Manoma suna koka ma ba sa cin riba in suka noma. To a wannan lokacin da Allah in an ce maka yanzu za a sayi buhun masara 150,000 kuma a rayu a Najeriya, za ka ce bai zai yiwu ba. To kuma gashi ya yiwu bara damunan da ta wuce. To kaga Allah ya kawo tsadan, amma ya kawo me mafita ta wani ɓangaren. Ba a ce ba a shan wahala ba, wannan wahalan kuma ko naira ɗari ɗari ake sayan buhu, wani sai ya sha wahala wannan wahala ɗin. Saboda haka ba duniya ba za ta rabu da ibtila'i ba, ba za ta rabu da jarabawa ba. To amma a daina kururuta abu, mutum ya zo bari harshensa masifa kawai yake son ya faɗa, ai an yi kaza, bala'i ya yi kaza, ana cikin wani. A'a, ka kame bakinka, ka yi addu'a Allah ya kawo sauƙi. Ihdar lisanaka an taqula fatubtala, innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Ka kiyaye harshenka, kar ka dinga faɗan abu Allah ya jarrabe ka da shi. Bala'i yana faruwa da sababin jawo shi da ake da harshe. Daga cikin maganganun magabata ne, albala'u muwakkalun bil mantiqi. Ita masifa magana akan ta yana jawo ta. Ka dinga kururuta, to kaman kana karowa mutane ita ne, kaman kana fatanta ne. Saboda haka a dinga shiru. Abinda manzala sama ya ce, amsik alayka lisanak wal jasaka baituk wabki ala khadiyatika. Ka kame harshenka, ka daina yawan magana, ka daina kururuta abu. Sannan ka gidanka ya ishe ka, kar ka je ka yi zina, iyalinka ta ishe ka. Sannan ka yi kuka akan kurakurenka. Kai ka duba matsalolinka, baka san cewa sabon Allah da kake shi ya jawo wannan bala'in ba. Kai ka fitar da kanka, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.